Zama ƙatotuwa sama da shekara 17. In ka je wannan wajen za ka same shi da sassafe ya fito yana bara da wannan karyayyar kafar tasa, har kafar ta ma zama ta tsaya a haka, ciwon ya mutu amma kafar bata koma daidai ba, tana da wannan kumburin. To mutane in suka gan shi sai su rinka tausaya masa, sai a rinka ɗaukar kuɗi ana bashi. Shikenan sai ya riƙe wannan kawai shine sana'arsa. To shi kwamishinan yake gaya mai, ya ce wata rana ya zo wucewa ta danjar, da ya gan shi sai tausayi ya kama shi, sai ce a yi fakin. Aka yi fakin a mota, sai ce a kirawo shi, sai aka kira shi. Da aka kira shi sai ce da Allah ga katinsa, ya zo ya same shi a ofis. Ya ba shi complimentary card. Da ya zo ya same shi a ofis, sai ya kirawo wani abokinsa daga asibitin Malam Aminu Kano, AKTH, sai ce da Allah a je da wannan mutumin a duba shi, duk abin da larurarsa ta kafarsa za ta ci a zo shi zai biya. Ya ce aka je aka kawo masa bil na wajen 700,000 da wani abu. Sai ce ba komai, baya buƙatar kowa na 'yan uwan mutumin, sai dai kawai wanda zai yi jinya mutum ɗaya ya je, amma har abinci ba a buƙatar a rinka kai masa, zai sai masa abinci har a gama masa aiki ya warke. Wallahi za a je a biya kuɗin. Kawai mutumin sai ya dawo, sai ya zo ya samu shi kwamishinan, ya ce ranka ya daɗe, ka rufa min asiri, wannan kafan ni ita ce jari na, da haka ni kuɗin nan ma a bani. Da farko ya fara haɗa baki ne da ma'aikatan asibitin, wai su bashi kuɗin ko rabi ne ma, su su ɗauki rabi shi ya tafi, saboda tsabar mutuwar zuciya. To haka baka ba wata al'umma da zaka je ka samu ta yi tafiya ƙasa da ƙasa, ta je wata ƙasa don bara, sai al'ummanmu. Za ka je gindin haramin Makka da Madina, ka je ka tarar da mutum, wani ma fa ba ciwon gaske ba ne, wani hannun zai makale ya ɗaure ya sa a riga kawai wai don a bashi kuɗi. Kuma har kana da kuɗin da za ka yi passport, ka yi biza, ka sai ticket, ka tafi har Saudiya, amma ka rasa yin sana'a arziki, ka koma kana bara. Ba al'ummar da take wannan a duk duniya yadda bincike ya tabbatar sai al'ummar Hausa Fulani. Mu muke da wannan. Yanzu duk ƙasashen Afirka da yawa, na je wasu daga cikin ƙasashen Afirka nan, wasu ƙasashen ba sa'anninmu ba ne ba, talakawa ne, amma wallahi in dai ka je ƙasashen kataran mutum baki yana bara, to kai masa Hausa sai dai ya ki amsawa, Bahaushe ne. Na je wasu daga cikin ƙasashen Larabawa, na ga baƙaƙen mutane Hausawa ne. Idan kai musu magana ba za su zo su yi maka bara, amma ba za su yadda su yi maka magana ba. To idan kana so ka gano su, zage su da Hausa, za su rama. To nan za ka gane ashe Hausawa ne. Duk wata kabila ta Najeriya idan ka ji ganta a waje, za ka ga nema ta je yi, ko da neman nan ba bisa ka'ida ba. Akwai kabilun Najeriya da suke tafiya wasu ƙasashen ko wannan, wasu je damfara, wasu je kai koken, wasu je kai wiwi, amma dai wannan sana'a ce ko da ba mai kyau ba, ta fi ka zo ka miƙa hannu ka ce a baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana illolin bara da mutuwar zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ya ɗauki gatarinsa da igiyarsa ya tafi daji, ya je ya sari itace, ya ɗauko a kaya, zo ya siyar a biya shi kuɗi, ya samu abin da zai rufa wa kansa asiri, ya fi ya miƙa hannu a bashi kuɗi sadaka ko kyauta da mutuwar zuciya. Ko da za a bashi, to wancan ya fi wannan daraja. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar tashin alkiyama wasu mutanen za su tashi fuskar su kwarangwal, babu nama, skeleto. Annabi ya ce duk wanda kaga ya tashi ranar lahira fuskar sa skeleto, to mai roƙan mutane ne, a bani, a bani. Daka ya ƴan uwa, mu guji bara, mu guji mutuwar zuciya. Daka a nan a kissar Annabi Musa da Khidir an ce miskinai, kuma an ce suna sana'a ta tuka jirgin ruwa. To kaga wannan ya nuna cewa muskinanci daban, sannan mutuwar zuciya daban, sannan zaman banza daban. Miskini ba shine wanda baya sana'a ba, kamar yadda miskini kuma ba shine gurgu ko makaho ko kuturu ba. Shi yasa a hadisin Muslim manzo Allah ya ce laysal miskinu bi hadha tawwa. Annabi ya ce miskini da Qur'ani yake nufi ba fa ana nufin mai kewayawa yana bara a tsakanin mutane ba. Tarudduhu luqma aw luqmatan aw tamra aw tamratan, wanda in kuka bashi loma ɗaya zai baku ya tafi wajen wani, ko in kuka bashi dabino ɗaya zai baku ya tafi wani, sai kuma ya sake kewayowa. Sai annabi ya ce la, walakin al miskinu alladhi la yajidu ginan yughnihi wala yutafattanu lahu fayutasaddaqu alayhi. Shi miskini shine wanda yana sana'ar, amma abin da Allah ya kaddara masa samu baya isarsa. Kullum zai je ya aiki ya samu 1,000 ko 2,000, amma 1,000 ko 2,000 a wuni ba za ta ishe shi komai ba. To wannan shine miskini, shi ake so a taimakawa, shi ake so a tallafawa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani lokaci ma saboda kamewa ba ma za ka gane yana cikin damuwa ba, ballantana har ka taimake shi. Haka musulunci addini ne na kamewa, addini ne na mutuntaka, addini ne na tausayi, addini ne na riƙe mutunci, babu zubar da mutunci. To sannan malamai sun yi istinbadi suka ce wannan yana nuna mutanen da sun fi mutanen yanzu ƙarfin tattalin arziki, domin yanzu idan aka ce kana da jirgin ruwa to ba ƙaramin mai kuɗi ba ne ba kai. To amma a da fa waɗanda suke da jirgin ruwan aka ce talakawa ne. To in haka ne masu kuɗin kuma me ke gare su? Suna da abu da yawa kenan. Da aka amma safinatu fa kanat li masakina, lalle wannan jirgin ruwan na wasu talakawa ne, Annabi Khidir yake gaya wa Annabi Musa. Wasu malaman sun ce talakawan kuma marayu, an gane ko? To amma a wata kira'ar amma safinatu fa kanat li masakina, masakin. Waɗansu malamai suka ce masak yana da bambanci da miskin. Miskin talaka, amma masak suka ce mai kama kifi, an gane ko? Ai allazi yamsuku samaka. Amma safinatu, jirgin ruwan, fa kanat li masakina, ta masu kamun kifi ce, domin zaka ga wani lokaci masu kamun kifi sukan yi amfani da jirgin ruwa su shiga tsakiyar teku su watsa fatsarsu ko koma su don su kama kifi da ita. To kuma dai menene ya nuna suna da sana'a, suna da abin yi. Don haka wannan yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su a nan, kuma shi yasa ma suka taimaki Annabi Musa da Khidir, suka ɗauke su ba tare da sun karɓi kuɗinsu ba. Ubangiji ya ce ya amaluna fil bahari, kuma suna aiki ne a cikin tekun. Aikin da suke yi shine na ɗaukan mutane daga gaba su kai su gaba, ko ɗaukan musu kaya daga wannan gaba zuwa waccan gaba don a biya su kuɗi. Annabi Khidir ya ce fa aradtu an a'ibaha, sai nan nufin in aibata jirgin ruwan, in masa wani lahani, in ɗan ɓata shi a fili a gaba yi da kyau. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, saboda a gaban su can akwai wani azzalumin sarki da yake fashin jiragen ruwa. Shi da ya ga jirgin ruwanka ya burge shi to zai ƙwace. To shine a nan Annabi Khidir kaga ba barna yayi ba kenan, taimako ma yayi, ya taimake su ne saboda su ba su san ana fashin jirgin ruwa a gaba ba, su kuma jirgin ruwan su mai kyau ne. To in ya bar musu shi da kyan suka je gaba, wani sarki zai ƙwace musu. To kaga da a ƙwace jirgin gaba ɗaya da kuma a yi masa aibi a ɗan lahanta shi ta yadda idan aka gan shi a fili ba zai burge ba, sai a ban musu kayan su, kaga wannan yafi. Da haka Annabi Khidir a nan taimakon su yayi, ba zalunta su yayi ba, ba barna ya musu ba, gyara ya musu. To wannan ne yake sa sau da dama wata barnar gyara ce, an gane ko? Sau da dama wata barnar mece ce? Gyara ce. Yanzu ku ɗauka abin da teloli suke wa yadin mutane, barna ce ko gyara ce? Gyara ne, amma a zahiri barna ce. An ce wani bafulatani ya sai sabuwar shaddarsa ta sallah, sai ya tafi wajen tela, shaddar da tsada, tela zai masa ɗinki. To shi ba a taɓa masa ɗinki a gaban idansa ba, ba a taɓa yanka yadin a gaban idansa ba. Shi kawai sai dai ya kawo ɗinki ya yi tafiyarsa, sai ya zo ya ga kaya a ɗinke. To ran nan fa sai aka ce za a yi masa ɗinki emergency, ya zauna yana kallo, ya ga yadda ake tsargar shaddar nan, kawai sai yake tuna kuɗinsa, sai ya fara tsima, ya ɗau sanda. To sai telan nan ya tabbatar da in aka ci gaba da yanka yadin mutumin nan a gabansa zai yi duka, sai ya masa dabara, ya sai masa fura, ya ja shi gefe. Sai da aka gama haɗa kaya sai ya ce masa to ga kayanka. Da haka wani ɓarnan gyara ne. Kuma wannan yasa za ku ga wasu daga cikin mutane sun gane irin wannan, suna da dabara. Ko gida ne za ka yi, ba ka ƙawata shi daga waje, sai ka bar shi daga waje normal, amma daga ciki sai ka kyautata shi. Saboda galibin mutanen da suke zuwa gidajen kasata ko roƙo su dame ka, kyan gidan daga waje suke gani, sai attracting ɗinsu, sai su taho maka. Kuma shi yasa za ku ga da yawa daga cikin mata da ake bi a je gidajensu a yi musu sata ko wani abu, sun yi kwalliya da zobunan gwal sun fito suna nuna wa duniya. To kin nuna kina da kuɗi, kin nuna kaza, shikenan sai a biyo ki. To da dai wannan shine hikima ta Annabi Musa, wannan shine hikima ta Annabi Khidir alaihi salam. Da haka ya ɓata jirgin ruwan a fili dan ya kuɓutar da masu jirgin ruwan daga kwacen azzalumin sarki. Wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. To sannan kalmar wara'a a larabci tana iya zuwa da ma'anar gaba ba baya ba, amma wani lokaci takan zo da ma'anar baya. Asalin kalmar wara tana nufin baya. Wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, kaga ana nufin gaba ne a nan ba baya ba. To haka nan wa kana wara'ahum bi ma'ana amamahum.
Malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Na'am.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Wa ammal gulamu, amma shi kuma yaron da ka ga na kashe, in ji Annabi Khidir yake gaya wa Annabi Musa, domin ba an ce fan talaka hatta idza laqiya gulaman faqatalahu ba, qala aqtalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. To da ka ya ce ammal gulamu, kaga shi ko wannan yaro da na kashe, fakana abawahu mu'minaini, iyayensa su biyu mutanen kirki ne, ma'ana uban nagari ne, uwan ma ta gari ce, amma shi kuma ɗan ba nagari ba ne. Wannan shi yake nuna irin abin da bashi yake cewa albasa ba ta yi harin ruwa ba. Sau da dama mutanen kirki suna iya haifan mutumin da ba mutumin kirki ba. Allah yakan iya jarraban mutumin kirki da mutuniyar kirki amma da fanɗararren ɗa. Wannan yana faruwa, ba yau aka fara ba. Ke ma idan kin ga Allah ya jarabce ki da matsala ta 'ya'ya, kar ki ɗauka laifinki ne, a'a, ƙaddara ce ta Allah. Wani ɗan ma yake nema ko fanɗararren bai samu ba. To da ka wannan iyaye guda biyu mutanen kirki ne, amma kuma ɗansu ba mutumin kirki ba ne ba. Shine ma'anar ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini, shi wannan yaro iyayensa guda biyu sun kasance muminai ne, ma'ana bayan Allah na gaskiya masu tsantsar imani. Fakashina ayyurhiqahuma tughyanan wa kufra. Annabi Khidir ya ce sai nake jin tsoro a abin da Allah ya sanar da ni, idan yaron yayi tsawon rai to zai lalata iyayen. Kamar yadda iyaye suna iya lalata ɗa, ɗa ma yana iya lalata iyaye, domin akwai ‘ya'yan da su suke koya wa iyayensu abubuwan da bai su dace ba. Domin idan ɗanka yana abin da bai dace ba, ba ka iya masa faɗa, ba ka iya masa tsawa irin ta iyaye, to ya lalata ka. Wani lokaci zai zo gabanka ya yi abin kuma ba za ka iya tankawa ba, ya lalata ka. To sau da dama wani ɗan shine sanadiyar halakar iyayensa. To wannan shine abin da yake shirin faruwa a nan. Shi wannan yaro iyayensa suna matuƙar sansa, kamar yadda dai muka sani sau da dama a al'adance ɗan da ba na gari ba ya fi shiga rai. Duk da iyaye sun ce ba wai sansa aka fi ba, tausayinsa ake yi. Na taɓa tattaunawa da wata uwa wacce Allah ya jarabce ta da wani fanɗararren ɗa, kuma na ga ta fi damuwa da shi. Na ce ya aka yi duk ‘ya'yanki waɗannan, wannan ya nemi ki biyayya, wannan ya nemi ki kaza, ‘ya'yanki in sun ga kin shiga damuwa sauran su suke kuka don tausayinki, amma shi wannan ke kike masa kuka kullum. Har ga ‘ya'yanki na gari sun fara jin damuwa kamar kin fi son sa a kansu. Sai ta ce a'a malam, ba haka ba ne ba, shi ɗan da ba na gari ba, ba kintsatse ba, ba fin son sa aka yi ba, tausayinsa ake. Su ‘ya'ya in sun zama na gari iyayensu ba su da fargaba ko ina su je. Kuma za ka ji akwai lokacin da ko yanzu mutuwa ta zo maka za ka ji kana da sauƙin damuwa, saboda 'ya'yanka ka riga ka kafa su sun zama mutane, sun hau kan tarbiyya. To amma galibi abin da yake sa iyaye suke tsoron mutuwa idan 'ya'yansu ba su zama mutane ba, ba su gama tarbiyyantuwa ba, ba su zama cikakkun mutane ba, to kana tsoron ya za ka tafi ka bar su, in na mutuwa zai kula min da wani. To sannan za ka ga shi daman ɗan da ba na gari ba, in ma ka ga ana son sa a gaban ka to kara ake maka, amma kowa baya son sa, kai kaɗai kake son kayanka. Domin Bahaushe ya ce nagari na kowa mugu sai mai shi. To da haka dai irin waɗannan ‘ya'ya suna zame wa iyayensu shu'umanci, suna iya zame musu fitina a rayuwa. To wannan yaro gashi yana ƙarami bai girma ba, to amma Allah ya sanar da Annabi Khidir wannan yaro iyayensa mutanen kirki ne, in yayi tsawon rai zai lalata su, za su sauka daga kan turba ta daidai, za su biye masa saboda son zuciyarsa, za su koma suna yin abin da bai dace ba. A ƙarshe da shi da su duk in sun mutu sai su je su shiga wuta. To a madadin a rasa uku da shi da iyayen biyu, gwanda shi a rasa shi tun yana yaro bai balaga ba ya mutu, su kuma iyayen su kuɓuta. Shi ma ɗin ya je lahirar bai balaga ba, in ya so Allah ya ji kansa tun da ya mutu yana yaro ƙarami. To kaga nan ma Annabi Khidir da ya kashe yaron ya murɗe wuyansa ya tsinke, kaga taimakon yaron yayi kuma gyara ya ba barna ba.
Amma Musa bai fahimci wannan ba, ya ce kayi abin da ba daidai ba, ya za a ka kashe yaro bai ji ba bai gani ba, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra. To da wannan za mu fahimci cewa da yawa daga cikin iyaye da 'ya'yansu suke mutuwa su zo su yi ta damuwa su yi ta kuka, alheri ne a gare su ba su sani ba. Wani ɗan gwanda a kashe miki shi tun bai girma ba. Yanzu akwai wani yaro kwanaki, ɗan ƙaramin yaro ne amma ya fara tashi yana waƙoƙin hip hop. Ɗan ƙaramin yaro ne, ba sai na kama sunansa ba, wasu ku sun san shi. Amma lokacin da ya mutu, mutuwarsa ta taɓa mutane, maganar mutuwarsa ta yi trending a social media sosai. Sai na ci karo da comment ɗin da wani yayi, yake cewa wannan yaro Allah yana son sa da alheri ne da iyayensa. Tun kana ɗan ƙarami ka fara zamowa fitinanne irin haka, shaiɗani, ba kai fice a wajen aikin alheri ba, ba kai fice a wajen hadda Qur'ani ba, ba kai fice a ilimin boko ba, kawai ka fice a fitsara. Yaro ɗan ƙarami bai balaga ba amma yana rawa da manyan mutane da manyan mata tsirara suna sa shi a tsakiya. To me kake tsammanin yanzu in ya girma ya kai shekara kaza shekara kaza? Wallahi na ci karo da comment ɗin da wani ya rubuta irin wannan kuma ya ƙayatar da ni, kuma abu ne mai kyau in ka san addini ka kyautata wa Allah zato haka ne. Idan Allah yana son mutum da alkhairi, to duk wani abin da zai zame masa sharri a lahira Allah raba shi yake da shi tun daga duniya. Ko da rabuwa da abin zai maka ciwo ba za ka ji daɗi ba, amma shi Allah cikin hikimarsa gata ya maka. Domin Ubangiji ya ce asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Sau da dama kukan so abu amma sharri ne a gare ku ba ku sani ba. Idan Allah yana son ku da alheri sai hana ku abu duk da kuna son sa. Yau sau da dama kukan ki abu amma sai Allah ya ba ku shi ya jarabce ku da shi duk da ba ku son sa ba daɗi, saboda a cikin sa ne alherin ku yake. Sai Allah ya ce ku sani Allah ya sani ku ba ku sani ba, Allah yana da ilimi ku ba ku da ilimi. So da haka ko da yaushe mu rinka kyautatawa Allah zato. Idan ya mana mummunar jarabawa mu ɗauka wani alheri ne zai biyo baya, mu kyautatawa Allah zato. Idan Allah ya mana kyakkyawar jarrabawa ya ba mu abin da muke so, nan kuma kan mai fariya, mu ɗauka wata hikima ce ita ma ta Allah, mu roƙe shi kuma ya ba mu ikon cin jarabawa. Domin biyan buƙata ba wai shi yake nufin cewa kuma ka huta ba, ba shi yake nuna cewa ka wuce dukkan matsala ba. Duk wata nasara ma a bayanta akwai wata matsala za ta biyo baya. Da haka sai ka roƙi Allah yadda ya baka nasara kuma ya tsare ka daga matsalar. So da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa kana abawa fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Sai ce fa aradna, sai muka yi nufi inji Annabi Khidir, ay yubdilahuma rabbuhuma, ubangijinsu ya musanya musu khairan wanda ya fi shi alheri minhu, mafi alheri sama da shi, zakatan ta fuskar tsarkin zuciya, wa aqraba ruhman, wanda kuma zai kai su zuwa ga samun rahamar Ubangiji, zai tausaya musu kuma da su da shi za su yi aikin da Allah zai tausaya musu baki ɗaya. To a nan mu kula da kyau, ya ce fakana abawahu mu'minaini fakashina ayyurhiqahuma tughyanan wa kufran, sai ce fa aradna, sai muka yi nufi. Anan Annabi Khidir ya jingina wa kansa nufi, to amma za mu ji a gaba kuma zai jingina wa Allah. To malamai suka ce me yasa Annabi Khidir ya jingina wa kansa nufi a nan, a can kuma bai jingina wa kansa bai jingina wa Allah? Suka ce domin in ka kalli ayyukan guda biyu, ɗaya aikin mutum zai iya yi shi yasa ya jingina wa kansa yiwuwarsa, ɗayan kuma ba mai iya yi sai Allah, shi yasa sai ya jingina wa Allah. Da haka abin da ba mai iya yi sai Allah to sai a jingina wa Allah, abin da ɗan adam kuma zai iya yi ba laifi ba ne in ya ce zan yi kaza ko zan yi kaza. To sannan a nan an yubdilahuma rabbuhuma, akwai kira'ar an yubaddilahuma rabbuhuma. Da haka akan kawo yubdila, akan kawo yubaddila, daga abdala yubdilu, an gane ko, da kuma baddala yubaddilu. To duk inda irin wannan kalmar ta zo a Qur'ani a wajenta akwai kira'a guda biyu, ko baddala ko yubaddilu. Kamar faɗin Allah Maɗaukakin sarki, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da dhalika zahir asa rabbuhu in tallaqakunna ay yubdila, a wata qira'ar, a wata qira'ar ay yubaddila. An gane ko, duk inda baddala ta zo to akwai qira'a guda biyu akan ta, kuma dukkaninta saba'iya ce mutawatira, qira'ar Asim ibn Abi Najud al-Kufi da qira'ar Nafi al-Madani. To da haka Ubangiji ya ce fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma. Sai Allah ya ce
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز صالحا. فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Yace wa ammal jidaru, ita kuwa katanga da kaga na miƙar, domin a baya ma an ce fanɗalaka hatta idza ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha fa abaw an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu. To daka wannan katangar da kaga ita kuma na miƙar, wacce a ƙarshe kace laushi ita lattakatta alaihi ajra, inda ni ne kai ko inda kaga dama ai da sai ka ce su biya ka kuɗi, tunda ka nemi su kyautata maka su ma sun ki, to kai ma in ka kyautata musu sai su biya ka. To wannan katanga fa kana li gulamaini, ta kasance ta wasu yara ne guda biyu, yatimaini, marayu, fil Madinati, a wannan gari. Waɗansu malaman sun ce wannan garin shine dai wancan alƙaryar da suka ƙi ba su abinci. To a cikin garin kuma sai suka tarar da ga katanga za ta faɗi, tare da mutanen sun ƙi su ba su abinci, kuma tare da haka suka yi musu aiki. To da shi yasa malamai suka ce wannan ya nuna gari ana iya ce da shi birni kuma a ce da shi alƙarya. A Larabci birni ana iya ce da shi ƙarya kuma ana iya cewa da shi Madina. An gane ko? Domin a can Allah ya kira shi da ƙarya, a nan kuma sai ya kira shi da me? Madina. Ata ya ahla qaryatin istata'ama, nan kuma ya ce ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madina. Madina a nan ita ce ƙarya a can. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce bisa ga harshen Annabi Khidir alaihi salam, yana gaya wa Annabi Musa, wannan katanga da ka gani ta waɗansu yara guda biyu ne marayu, fil Madinati, a gari ko a garin, wa kana tatahu kanzul lahuma, kuma a ƙarƙashin katangar akwai kanz, arziki irin wanda mutanen da suke binnewa a lokacin da babu banki a cikin ƙasa in suna so su adana. To abin lura a nan shine hidimta wa maraya, yi wa maraya ɗawainiya abu ne wanda tintin tale-tale a shari'o'in annabawa akwai shi. Duk abin da za ku ji a addinin Musulunci ana cewa a kula da maraya, a taimaka wa maraya, ba wai a addinin Musulunci ne kaɗai abin ya zo ba, har a sauran addinai. Idan muna karanta tarihin Yahudawa za mu ga cikin abin da Allah ya musu umarni shine kula da marayu. Ubangiji ya ce wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husnan wa aqimus salata wa atu zakata zuwa ƙarshe. To haka nan gashi a nan a kissar Annabi Musa da Khidir, shi ma dai yadda suka yi wa maraya hidima. To wannan yake nuna duk girman ka, duk darajarka, baka wuce ka taimaki wani ba, musamman cikin abin da Allah ya ce ka yi. Yau da dama mu mukan ɗauka idan na zama wani, to wasu ayyukan na addini da Allah ya ce a yi sai dai in bar wa wasu su yi. Yanzu misali mu ɗauki misalin sharan masallaci. Galibi mu a ƙasashenmu ba za ka ga gwamna ya zo sharan masallaci ba, ba za ka ga ɗan majalisa ya zo sharan masallaci ba, za ka ga Alhaji wani yana sharan masallaci ba. To amma ku je Saudi Arabia za ku ga Ka'aba sarkin Makka ne yake share ta. Idan za a yi sharar Ka'aba, sarkin Makka yana tura goron gayya a gayyato wasu shugabannin Afirka sai su shiga su share ta, saboda neman daraja da neman me, da neman lada. To haka nan yanzu hidiman marayu, sai ka ga wani yana ganin shi yanzu girmansa ya wuce ma a ce kula da maraya. Kula ba wai ta ka ɗau kuɗi ka bashi ba. Yanzu a ce akwai wani maraya a kusa da ku, ba shi da uwa, baya da wacce za ta yi masa wanka, yana zama dukun-dukun, kayansa bai iya wankewa ba, ba mai wanke masa. A ce ki samu wani lokaci ki rinka zuwa kina wanke masa, kina goge masa, kina masa wanka, irin hidimar da uwa take wa ɗa. To za ga wasu ba za su iya haka ba. To haka ne irin na abin nan, irin gajiyayyun mutanen nan, wani tsoho ya girma tukub, ba shi da mai masa wanka, ba shi da mai kula da shi. Wata tsohuwa ta tsufa tukub, ba ta taɓa haihuwa ba, ba ta da mai kula da ita, ba ta da kaza. To hidimta wa irin waɗannan ba ƙaramin lada ba ne a wajen Allah, domin kai ma ƙarshen ka baka sanya za ka kasance ba. Kai ma zai iya yiwa in ka tsufan Allah ya kwashe duk dangin naka ya barka kai kaɗai. To kaga idan kai ma ka taimaki wani, kai ma sai Allah ya turo wanda zai zo ya taimake ka. To da haka dai hidima ga marayu tana da matuƙar daraja, tana da matuƙar falala.
Shi yasa Annabi Musa da Annabi Khidir, musamman Annabi Khidir da shi Allah ya haskawa, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tuɓe ya kwaɓa ƙasa ya gina gidan marayu. Da aka gina gidan marayu ba sabon abu ba ne, daɗaɗɗen abu ne, annabawa su suka fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatai, ni da mai kula da maraya aljanna kamar haka za mu kasance. Sai hada tsakanin waɗannan ƴan yatsun, ma'ana kusa da kusa. Abinda wannan yake nunawa, kula da maraya yana sa ka shiga aljanna, kuma aljanna ma har ka je kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zama kun zama neighbors, makota. To da haka wannan yana nuna mana haka a cikin wannan aya. Fa kana li gulamaini yatimaini fil Madina, gida ne na marayu guda biyu a Madina, ma'ana a cikin wannan birni. To sannan da ya ce wa kana tatahu kanzul lahuma, kuma a ƙarƙashin katangar gidan akwai kanz. Me ake nufi da kanzu a larabci? Kanzu shine kamar yadda na gaya mana ajiyar mutanen da. Kun san mutanen da ba banki, idan suna so su aje kuɗinsu, in mutum yana da kuɗi da yawa yana so ya aje, to abin da suke sai su samu tukunyar ƙasa. Kun san ita tukunyar ƙasa komun daɗewa a cikin ƙasa ba ta lalacewa, ba kamar ƙarfe ba ne ko aluminium, ƙasa tana cinsa ta lalata shi. To amma ita tukunyar ƙasa tana daɗewa, tukunyar ƙasa sai ta shekara 500 a ƙasa ba ta yi komai ba. Shi yasa idan aka sa mutum a kabari ake kawo tukunyar ƙasa a rufa masa, saboda tana daɗewa ba za ta rufta ba. To wannan shine abin da mutanen da suke. Idan mutum yana so ya aje kuɗinsa sai ya samu tukunyar ƙasa, sai ya zuba kuɗin a ciki, ya zuba kuɗin a ciki, sai a rufe bakin tukunyar, sai ya je ya haƙa wani rami sai ya binne ta. To mutanen da haka suke saving kuɗinsu, shine a matsayin bankin su a da. To wani lokaci zaka ga wani mutum ya je ya haƙa rami ya binne kuɗinsa, sai ya mutu kuma ba wanda ya san inda ya binne. To shikenan yanzu abin ya bi ƙasa. To zaka ga wani lokaci idan a daji ne ya je ya binne, to har wajen ma ya zo ya zama gari a yanka filaye. To wani sai ya zo ya sai fili kuma da wannan tukunyar ƙasar ta kuɗi a ciki. Sai ka zo kana tonawa za ka yi aiki, kawai sai ka tsinci kuɗi a cikin ƙasa, sai kai abin da ake cewa gaba ta kai ka gobarar titi. To don haka irin wannan idan ya faru a musulunci, in ka tsinci irin wannan kuɗin ba a san nawaye ba, an haƙa rami an binne, to abin da kake bayarwa shine sai ka raba biyar sai ka ba da ɗaya, sai ka ba da 1 over 5. Shine manzon Allah ce wa fir rikazi al khumus. Idan mutum ya irin wannan tsuntuwar, to ya raba biyar, ya ɗau kaso ɗaya ya je ya kai wa gwamnati, ya kai baitul malin musulunci, kaso hudun kuma an ban masa. To su waɗannan yaran da babansu zai mutu, ya ji tsoron ba wanda zai ba wa 'ya'yan amana kuɗinsu zai riƙe musu, saboda mutane akwai ƙarancin amana. To sai uban ya yi wata dabara, sai zo gefen katanga a gidansa sai ya haƙa rami sai ya binne kuɗin. Ba wanda ya san da kuɗin, su kansu yaran ba su san da kuɗin ba. To amma ya san in dai suna gidan watan wata rana za su haƙo kayansu, akwai dalilin da zai sa a je a tona wajen kuma a samu kuɗin. To shi Annabi Khidir da ya zo wucewa ya ga katangar ta kusa faɗuwa, idan katangar ta faɗi kuɗin za su fito. Idan kuɗin suka fito mutane suka san akwai kuɗin, za su je su ƙwace su cinye musu, tunda lokacin yaran ba su girma ba girman da za su iya kare kansu. To shine sai Allah ya sanar da shi, ya haska masa, da ya ga katangar ta kusa faɗuwa, kuma shi Allah ya sanar da shi a ƙarƙashin katangar akwai kuɗi, kuma kuɗin na marayun nan ne, in kuma katangar ta faɗi wani zai kwashe musu kuɗi. To shine sai ya tsaya ya gyara katangar don ya sebin kuɗin ga yaran in suka girma su samu kayansu. To shine yake gaya wa Annabi Musa a nan, ammal jidaru, kaga wannan katanga, fakana li gulamaini yatimaini, ta wasu yara ce guda biyu marayu, fil Madinati, a garin da muka wuce suka ƙi su ba mu abinci, wa kana tatahu kanzul lahuma, kuma a ƙarƙashin katangar akwai arzikinsu da ubansu ya binne musu, in suka girma Allah zai nuna musu kayansu. Sai ce wa kana abuhuma saliha, kuma uban yaran mutumin kirki ne. To ga inda point ɗin yake, ma'ana ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki, in ka mutu ‘ya'yanka ba za su tagayyara ba, ba za su lalace ba. Yana daga cikin amfanin nagarta, uba ko ya mutu ‘ya'yansa ba sa lalacewa. Amma idan baka zama mutumin kirki ba, to ka tabbatar da cewa in ka tafi ‘ya'yanka sai abin da Allah ya yi. Amma yana daga cikin amfanin nagarta, in dai mutum ya yi ƙoƙari ya zama nagari, ya yi iya abin da yake iya, wannan dafa abincin da iyayen da suke masu arziki shi yake sa 'ya'yansu ba sa talaucewa, arzikin yana zama a gidan. To shi Allah idan iyaye suka yi wata nagarta, to yana biyan 'ya'yansu wannan bashin, kamar bashi suka bashi, shi kuma sai ya biya akan 'ya'yansu.
To da haka Ubangiji subhanahu wataala a nan yana biyan bashi ne na nagartar uban waɗancan yaran. Da haka Allah yana kula masa da yara, sanadiyar nagartar ubansu Allah ya kula da su. To wannan malamai suka ce shi ya nuna lallai iyaye suna iya, ƴaƴa suna cin albarkacin iyayensu. Idan iyaye suka zama nagari kuma suka yi wa 'ya'yansu tarbiyya, to 'ya'yan ko darajarsu a wajen Allah bata kai ta iyayen ba, a aljanna Allah yana ɗauko 'ya'yan sai ya haɗa su da iyayensu ya ba su babban aljanna. Kamar yadda Allah ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatihim, a wata qira'ar dhurriyyatahum, wa ma alatnahum min amalihim min shay. Duk mutanen da suka yi nagarta kuma 'ya'yansu su ma suka zama nagari, to in an je lahira za a raba wa mutane aljanna ne gwargwadon nagartarsu. Kamar yadda a duniya za ka ga kowa gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon unguwar da yake zaune. Wani kila Abuja a Maitama yake, wani kila a Asokoro yake, wani kila a Mararraba yake, wani kila a Yanya yake, wani kila can ma a farkon shigowa gari.
Kucigoro.
A Cigoro ko?
Kucigoro.
Cigoro. To wani a Cigoro yake, to wani a aljannan ma a Cigoro yake. To gwargwadon nagarta. To idan Allah maɗaukakin sarki ka zama mutumin kirki, ‘ya'yanka a lahira ko da a ce matsayinsu bai kai a kawo su kwatas ɗinka ba na aljanna mai tsada ne, kwatas ɗin annabawa, to Allah Maɗaukakin sarki alfarmarka sai ce a ɗauko ‘ya'yanka daga waje-waje a kawo su ciki ku zauna tare saboda su ci arzikin ubansu. To wannan kaɗai ya isa ya nuna mana mu yi ƙoƙari mu zama mutanen kirki, domin Allah Maɗaukakin sarki zai mana alfarma da mu da 'ya'yanmu sai ya haɗa mu aljanna da iyayenmu da dukkanin masoyanmu. Allah kai mana haka da rahamarka. Da haka Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa kana abuhuma saliha, baban yaran ya kasance mutum ne nagari. Fa arada rabbuka, to kun ga a nan sai ya ce fa arada rabbuka, a can kuma sai ya ce fa araduna. Can ya danganta irada gare shi, nan kuma ya danganta ta ga Allah, domin sha'anin shiryar da bawa da tsawaita rayuwarsa da kashe shi da azurta shi, wannan a hannun Allah yake. Amma yi wa mutum tarbiyya, ɗan adam yana iya yi gwargwadon iko, amma shiryar ita kuma sai dai ta zo daga Allah. Za ki iya kai ɗanki makaranta, amma ki bashi ilimi ba naki ba ne, Allah ne zai bashi ilimi. Za ka iya koya wa ɗanka sana'a, amma kai masa arziki ba naka ba ne, Allah ne zai masa arziki. Za ki iya kai ɗanki asibiti in bai da lafiya, amma ki bashi lafiya ba naki ba ne, ba na likita ba ne, wannan na Allah ne. To ka yi naka ka bar wa Allah nasa. Kar kuma ka ƙi naka ka ce Allah zai yi, a'a, shi Allah nasa zai yi, ba zai yi naka ba. Ka yi naka, shi ma sai yi nasa. Yanzu ɗanka ba ta shi da lafiya ka ce a bar shi Allah zai warkar da shi, wannan kuskure ne. Baka kai shi asibitin ba, tabbas Allah zai kai warkar da shi, amma kai kuma me kai masa? Ɗanka bai da ilimi, baka sa shi a makaranta ba, ka ce a bari Allah zai ba shi ilimi, a'a, ka kai shi makaranta kuma ka kula da karatunsa. Ɗanka bai da tarbiyya kuma baka yi masa ba, ka ce Allah zai shiryar da shi, a'a, kai masa tarbiyya sai ka roƙi Allah ya shiryar da shi, shi kuma sai ya shiryar maka da shi. To wannan shine ka'ida. Da aka ya ce fa arada rabbuka, sai Ubangijinka yayi nufin ay yablugha ashuddahuma, yaran su biyu za su kai girman su, ma'ana za su girma su manyanta su mallaki hankalin su, wa yastakhrija kanzahuma, kuma Ubangiji zai fito musu da wannan kuɗi da babansu ya binne musu bayan sun girma. Rahmatan min rabbik, wannan duk jin kai ne daga Allah. Sai Annabi Khidir ya ce da Annabi Musa wa ma fa'altuhu an amri, duk wannan abin da kaga na yi ba gaban kaina na yi ba, Allah ne ya sa ni. To kaga wannan ya nuna ana masa wahayi, shi ma annabi ne daga cikin annabawan Allah, domin inda ba annabi ba ne ba za a yi masa wahayi ba, ba a wahayi sai ga annabi. Da haka wa ma fa'altuhu an amri, zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabara, wannan shine fasara abubuwan da ka kasa haƙuri a kansu. Mana duk abubuwan da suka faru a baya kake ta min tambaya, to ga fassarar su a aikace wanda ka kasa haƙuri, da ka yi haƙuri mun je ƙarshe duk zan gaya maka, amma gajen haƙurin ka yasa ba mu kai ƙarshe ba, tafiyar za ta tsaya daga nan, kuma iya wannan kaɗai za ka sani, sauran kuma sai dai kai haƙuri. To abin lura a nan malamai suka ce a nan sai aka ce malam tasqi, amma duk a baya sai a ce malam tasfaqi. Me bambancin tasqi da tasfaqi? Duk kusan kalma ɗaya ce, sai dai a ka'ida ta larabci suna cewa ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil ma'ana. Duk inda aka samu ƙarin harafi a kalmar larabci to ma'anarta sai ta ƙaru. Larabawa ba sa ƙara harafi ɗaya a kalma ma'anarta ba ta ƙaru ba. Da haka akwai bambanci tsakanin tasqi da tasfaqi. Suka ce tasfaqi kasa jura abu mai wahala, amma tasqi kasa jura abin da wahalarsa ba ta kai wancan ba.
Shine a gaba Allah zai ce fa masfa'u ay yazharu, sai ya ce wa mastafa'u lahu naqaba. Masfa'u ba su iya ba duk da wahalar ba yawa, wa mastata'u ba su iya ba duk da wahalar da yawa. Da haka istita'a shine jura abu mai wahalar gaske, amma ista'a ya jura abu wanda wahalarsa bata kai ta wancan ba. To saboda lokaci dole mu haƙura mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Sai kuma Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, gobe alamisu. Gobe ma muna da darasi, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وسائر عباداتنا، واغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، واقض الدين عنا وعن جميع مدين المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka.